To a ƙarshe ni nasiha nake yi ga malamai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan addinin ya fara a matsayinsa da baƙo kuma zai koma baƙo. To a farkon lamari sai muga cewa Alƙur'ani ne ya kiyaye wannan addinin. Shi yasa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi babu abin da yake mai da hankalinsa a kai kamar ƙoƙarin fahimtar Alƙur'ani. Saboda haka masu bibiyan hadisai hadisai da sai sun ƙwaƙulo abin da da babu shi ɗin nan, duk abin da ya kai su barin Alƙur'ani ne. Barin Alƙur'ani. Shi yasa daga cikin malaman su akwai wanda ya inganta wani hadisi cewa wai naman shanu cuta ne. Bayan gashi Allah a cikin Alƙur'ani ya gaya mana thamaniyata azwaj, a can gaba sai ya ce mana wa minal ibli ithnaini wa minal baqari ithnain. Shi yasa Gazali ya ce in ka bibiye su zaka ga su ne mafi nisan mutane daga fahimtar Alƙur'ani. Saboda taya ga nassin Qur'an kuma sai ka je ka ga wani hadisi, har yake cewa me amfanin hadisin da sanadin shi ya inganta amma kuma matanin shi ba shi da amfani? Saboda me amfanin wannan ya ci karo da Qur'an? Saboda haka malamai su yi haƙuri, kamar yadda malam ya ce musan ba fuqaha ba ne, su yi haƙuri, su daina bin addinin tanaqud. Yau a gano ba a siyar da fili, gobe a ce an janye ana siyar da shi. Wannan wani irin addini ne? Ba musulunci ba ne wannan, addinin su ne. Allah ya shirya mu ya shirya su baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.